An taɓa yin wani bawan Allah da ya nemi kuɗin halal, ya sha wahala ya nemi kuɗin halal. Sai ya je nemi wata yarinya tun tana ƙarama, yin monitoring ɗinta har aka mata tarbiyya, saboda ya yarda ta tarbiyyan gidan. Sai ya ɗauke ta aka musu aure, ya ɗauke ta ya kai ta wani wuri. Har Allah ya bashi ɗa namiji yana tarbiyya. Ranan baya nan, tana dafa mishi abinci. Ta shiga ta dafa abinci, yaronta ya tashi yana ta kuka, bata ji ba. Sai nebonta tana shayarwa, sai ta ji kukan ya yi yawa, sai ta tsallako. Sai ta ce a kuka ke, ita ma tana shayar da jariri. Sai ta ajiye jaririnta, sai ta ɗauki yaron wannan matan, sai ta bashi nono yana sha. Sai ga baban ɗan sai ya shigo, ya ce subhanallah. Sai ya karɓa jaririn, yaron shi kenan, ya sa masa yatsu biyu a baki, ya danne shi sai da ya aman nonon nan. Sai ce da ɗansa ya ci haram, gwara ya mutu. So ya kamata kina shayarwa, ba wai kawai an baki nono a gyara position kina taka kina taka ba fa shine ba fa. Aiki fa yana kanmu da yawa wallahi, matan wannan zamanin, Allah ya shirye mu ya mana albarka. Amma akwai aiki ba. Ha to. Bayan nan idan aka zo, ki tabbatar da mijinki yana baki halal, ki ci halal, ki sha haram, ki sutura da haram, sorry, astaghfirullah alaihi, ki ci halal, ki sha halal, ki kuma yi sutura da halal. Wannan shine zai taimake ki.